Dukkan dai bincikenmu ya nuna cewa yau shine wato Ashura, jiya Tasu'a. Amma za ga waɗanda suka shafi kamar wani ɓangare suna nuna cewa yau shine Tasu'a ɗin, wai don kar a yi azumi ranar Lahadi. So, mutane Allah Ta'ala suka nufa, babu ruwansu, duk abin da Allah Ta'ala ya hukunta da shi za a yi aiki. Wannan ba a taɓa samun irinsa a tarihi ba. Ko da yake an samu waɗansu kafin su suna yi, kan misali a Iran ba za su yadda su yi komai tare da Ahlus Sunna ba, duk irin kuwa hujjojin da suka tabbata, hakanan masu bin ra'ayi irin nasu. To amma dai a ce a cikin Ahlus Sunna akwai waɗansu su ma da za su ware su ma su riƙa ƙin bin umarnin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai dai mu ce kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To saboda haka ne duk irin abubuwan da aka san ana yi a wannan rana wanda malamai suka faɗa, kawai a ci gaba da yin su. Don a ƙarshe irin wannan abubuwan sai a wayi gari duk wani abu na kirki wanda zai kusantar da kai zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda zai jawo maka farin ciki da kwanciyar hankali da biyan bukatu, sai ga cewa an raba ka da shi ga baki ɗaya. To saboda haka mu koma ga abin da malamanmu suka faɗa da abubuwan da suka rubuta a cikin littattafansu. Saboda haka kuma mu daina tuhumarsu. Yanzu kusan kowane ɓangarori sun ware hadisansu, sun ware ƙur'aninsu. Waɗanda suke a tsakiya Ahlus Sunna wal Jama'a su ne kamar su sufaye, su ne ba su ware komai ba, suna nan akan abin da ake yi tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa yanzu. Amma duk sauran waɗansu ƙungiyoyi duk sun ware komai. Wannan shine irin hadisinsu, wannan shine irin malamansu, wannan shine irin ƙur'aninsu. Mai yawa ma a samu wanda yake kyamar irin ƙira'o'i waɗanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a dawo daga riƙe waɗannan tashin tashina da gutsutsoma, kai dai ka fuskanci Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abinda malamanka suka yi ma bayani, kai aiki da shi. Shehu Ɗan Fodiyo Al-Mujaddid, Al-Jaddad al-Islama fi hadhihi al-buqa'a al-afriqiyya, qad qala fi kitabihi Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a fi muqaddimatihi: man qallada ba'd al-ulama'i fala yunkaru alayhi. Man qallada alima laqiya Allah salima qawlan wahida. Duk wanda ya yi koyi da wani malami, a ce malami guda ɗaya a rayuwarka da shi kake yin koyi, kake yin addu'a, duk malaman duniya sun ce ba wanda zai ce ba kai daidai ba. Sannan kuma ya ce man da aliman laqiya Allah saliman qawlan wahida, duk wanda ya koyi da mutum ɗaya a addininsa, malami guda ɗaya addininsa, to zai gamu da Allah kubutacce. Kuma wannan magana ce guda ɗaya, ba wani malami da ya ce a'a. To hakanan Sheikh Islam Ibn Taymiyyah fi Kitabil Kabir Majmu'ul Fatawa, shi ma ya ce man qallada ba'duna fi amakin shatta fi aljuz as-sadis ashar, fi amakin shatta, kurare da yawa ya faɗa cikin wannan littafin na, yana da yawan maganganu ya faɗa nan. Amma dai ya haɗa kan cewa man qallada alim, man qallada ba'd ulama fala yunkaru alai, wanda ya koyi da wani malami ba za a yi mar musu ba.
Kuma shi kansa Hisn Afham min Juyuhil Awham as-safa'a at-tasi'a wa sittin libni Fodi aidan. Hadha kitabun Qayyim. Hunaka tarjamatuhu bil injiliziya wal lugati Hausa, wa hunaka ba'd ad-dakatira man wajada دكتور تاريخ، يعني الدكتورة بتحقيق هذا الكتاب، دكتور فضل الرحمن في Bayero University. Da wannan littafi ya samu dokta, kuma littafin yana nan yanzu a Islamic Department na Bayero University da Larabci da kuma Turanci. Yanzu kuma na jin sun fassara shi da Hausa ma. Shafi na 69, cewa ba a fifita malami akan malami, ba a fifita malami akan malami. Abin da yasa ba za ka fifita wannan malami akan wannan malami, saboda ba annabawa ba ne, dukkaninsu suna yin ijtihadi ne, ra'ayi ne suke faɗa nasu. Kullum ya ƙulu bi ijtihadi, wala yurajjahu alimun ala alimi, li'anna kullan ya ƙulu bi ijtihadi. Ba a fifita malami akan malami, saboda kowanne yana faɗar ijtihadinsa, ƙoƙarinsa ne kawai, ra'ayinsa ne kawai, ba wahayi ake masa ba. Tun daga manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi ya yanke, sai dai malamai kawai kowa ya faɗi ra'ayinsa. To don menene ni ga malamai na ga littattafansu, kuma ba wai kawai haka kawai suka ƙirƙiro littattafan nan ba, sun dogara da Ƙur'ani da hadisi da sauran littattafai da suka gabace su da maganganun malamai waɗanda suka gabace su. Na ce ni na yarda da maganarsu, zan yi aiki da abin da suka faɗa. Kai kuma ce a'a, kai ga malamanka, kai ma malamanka kai ma sun ga littattafansu, ga maganarsu, da su za a yi aiki. To wannan a addinin musulunci haramun ne ka hana wani bin ra'ayi na wani malaminsa, ka ce dole sai dai ibnaka. Ikhtilafin umma rahama, ma'anarsa ta inganta ko hadisin bai inganta. Kuma ma ra'ahul muslimuna hasanan fa huwa inda Allahi amrun hasan. Duk abin da musulmi suka haɗu suka ga kyawunsa, to a gurin Allah ma kyakkyawa ne. Ga wannan an ce magana ce ta Sayyidina Usman, ba hadisi ne kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma su kansu sahabban suna kawo hujja da wannan. To saboda haka ya kamata jama'a su shiga taitayinsu, su nutsu. In fa ana ce za ka yi wani a ce kar ka yi, za ka yi wani a ce, to za a wayi gari wataran ba abin da za ka yi. An raba ka da makamanka na yaƙi da Iblis, makamanka na ƙoƙarin kaucewa shiga wuta. An raba ka da duk wani irin wani alheri da za ka nema a wajen Allah ka samu. Daga abubuwan da muke da ake ce ake yi a yau, wanda za ka iya kai, wanda ba za ka iya ba ishiru da bakinka kawai, amma kar ka ce za ka soki wa'yannan malamai, tunda a zamaninsu ba a soke su ba har zuwa yanzu, sai a 'yan shekarun da ba su biyar ba nan ko huɗu. To saboda haka abin da ake an sani azumi ne. Babban abin da ake a yau shine azumi na ranar Ashura, wanda hadisi ne ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewar duk wanda ya yi, Allah zai gafarta masa zunubansa na asana almadiya. Duk abin da ka aikata, insha Allah, Allah ta'ala zai gafarta maka. As-sagha'ir wal kaba'ir, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wala Allah at-tabi'at. Allah ta'ala yana da iko akan komai. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce al-khaba'ir faqat ko as-saga'ir ko at-tabi'at ba, ka yi kawai shikenan, Allah ta'ala shine ya san yadda zai gafarta maka abubuwan da ka aikata a shekarar da ta gabata.
Saboda haka wannan shine. Sannan kuma akwai salloli ma wanda malamai suke faɗa. In ka ga za ka yi, ka yi, in ba za ka yi ba shi kenan. Kama ce za a yi sallah raka'a huɗu ce, ko ce Fatiha kamar ko da kulhuwallahu 11, idan kai Allah zai gafarta maka zunubai na shekara 50. Irin wannan duk suna faɗa. Ga yalwata wa iyali wanda babu wata mazhaba min mazahibin Islam wanda suke musu da wannan. At-tawsi'a lil ahli wal iyal, yalwatawa iyalai da faranta musu rai a wannan rana. To Allah subhanahu wataala kai ma zai yalwata maka ya kuma ya faranta ma rai a tsawon shekarar gaba ɗaya. Hatta irin su Jabir bin Abdullah yana cewa mun jarraba wani wajen shekara 40. Wayansu suna cewa wayansu masu ce sun jarraba shekara 50, sun ga abin kullum a haka yake. Jarrabnahu 50 sana walam nara illa tausi'a. Sun faɗi wannan. Kuma hadisi Baihaƙi ne, Tabarani da masu rawayar hadisi da yawa waɗanda suka rawaito wannan hadisi. Nan daga akwai ziyartar malamai, da akwai ziyartar marasa lafiya, akwai maraya a shafa kansa a ba da sadaka, Allah zai gina, zai dasa maka bishiyoyi aljanna, yawan gashin kansa. Akwai irin su karanta Yasin da kuma Qul huwallahu 1000, akwai irin su yanke farce ne, akwai sa kwalli, irin wa'annan, irin wa'annan abubuwa ne kawai daga shekara sai shekara, bai wuce dan wani exercise, bai wuce wani riyada hakan nan, wani abin nan. Kuma dama duk abin da aka ce kai dama can musuluncin ya nema kai, duba marar lafiya ne ba shi da farla, ko ku a'a sada zumunci ne ba shi da farla. To irin wa'annan duka wanda kaga za ka iya kai, wanda ba za ka yi ba shi kenan kawai. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Saboda haka akwai da dama waɗanda sun girma kamar manyan abin nan kisa, mun taɓa kawo kisar wani alƙadi Rayi, wani mutum ya zo yana ce da Allah ina so ka taimaka mana saboda wannan rana mai girma. Sai alƙalin yake, sai wani Kirista yana kusa, shi sai ya taimaka masa da abin da yake buƙata. Da dare sai wannan alƙali sai ya mafarki cewa ga gidaje guda biyu na aljanna, ɗaya an gina shi da zinare, ɗaya an gina shi da yaƙut ja. Ya farka, ya ice na waye? Aka ce ai da naka ne, amma yanzu na wannan Kirista ne wane. Shi ne ya tayi sassafe a gigishe ya je ya ce zai ba shi dinare 100,000, ya bar masa wannan ladan na wancan fakiri da ya zo gunsa. Shi kuma ya ce a'a, ai da za ka ban 100,000 a dokin ƙofar ɗaya daga cikin gidajen na bar maka, ba zan bar maka ba. Saboda haka ma kaga ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna shine ya yama musulunta. To akwai kissoshi da yawa da can mun sha kawo su irin waɗannan, irin waɗannan, kuma duk sun faru, malamai sun tabbata a cikin littattafansu. Ya kawai a ce ƙila ko a wancan zamanin ba wa'yansu ala na bincike wanda za a iya bincikowa wannan hadisi ƙila ko ya yake ko ya yake. A dai gwargwadon dai kwakwalwarsu ta wancan zamanin da tsoron Allahnsu na wancan zalimin da kuma abubuwan na wancan zamanin duk dai sun kawo kawansu ne kawai. In yanzu ka samu wata ala da za ta iya tabbatarwa da wani abu ba haka ba ne, ba laifi ka gaya wa mutane, amma ba wai ka ce za ka zare wuƙa wannan mutum da ya yi wannan aiki a wancan zamanin babu wutar lantarki da fitila suke yi irin ta abin nan, fitila ta mai da lagwani da alƙalami, suna tsonowa a takarda, suna yin a tawada, suna rubuta, haka suka rubuta wannan tuma-tuma man littattafan. Amma yanzu kuma ka zo kai a lokacin kwamfuta da waya da waye ne ka riƙa zazzagin. Saboda haka wanda shi ne dai abin da za mu faɗa da farko, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa mai wannan azumin a cikin sauƙi kuma mu samu irin ladan da ake bayarwa. Kuma ga ayyamul bidu nan da wannan watan kana iya shi ma har yanzu, da ran 13 da 14 da 15, ayyamul bidu, الثالث والرابع والخامس عشر من هذا الشهر, shi ma duka falala ne. In ka kuma za ka yi ma a gobe, Akwai Ibn Abbas yana yin haka din, ya attas wal ashir wal hadi ashar yana azumta shi Ibn Abbas. Akwai waɗansu kuma daga cikin salihan baya sukan yi haka. Kuma haka za ka azumce watan gaba ɗaya, akwai falaloli da yawa, amma saboda irin wannan taka tsantsan na wa'yan irin hadisai ne ba ma kawo su. Ladan da yawa sai hankalinka wato ba zai ɗin nan ba, wato ba zai ɗauka ba. Wanda yana daga cikin alamat al-ahadith al-mawdu'a shine qillatul amal wa kasaratu thawab. To duk wannan duk mun kakkauce masa, ba a je muna faɗa irin wannan. Mu ma muna da hanyoyin ai da za mu, mu ma duk inda suka yi karatun ai nan muka yi. Saboda haka me ba.